Jama'a, kura ta gane kunnen jaki ba ƙaho ba ne, gurin guntsi ne. America fa ta yi barazana, ta yi barazana, abin ya gagara. Wai shugaban ƙasar Amurka ne aka waye gari yana cewa wai har yanzu 'yan Iran ba su tsorata ba, duk wannan makaman da muka jibge a Gabas ta Tsakiya, wai ba su tsorata ba. Ka ji mahaukaci. Wato wannan yana nuna ce maka gaba ɗaya Donald Trump bai ma san su waye Iraniyawa ba, bai san Farisawa ba, mutanen da suke da tarihin jarumta shekaru 3000 da suka wuce baya. 3000! Amerika shekara ta nawa? Dududu Amerika nan bata haura shekara 200 da wani abu ba. Dududu ita wannan Amerika da take ta firgita makiya Allah da arnan duniya, kafiran duniya, Yahudawan duniya suke takama da ita. Iran fa magana ake ta shekaru 3000 da jarumtarta. Ina fatan an fahimta. Don haka makusanta Iran da makusanta Trump yake kowa ya ku gaya masa, ku ba shi amsa da cewar Iraniyawa inda hali ma ku ba shi tarihi, ba su tsorata ba. Kuma su mutuwa ku Yahudawa, ku kafiran duniya, ku kuke tsoron ku mutu. Su idan suka mutu yau ɗin nan, duk ba Iranan da ya mutu a wannan jihadin kare kasarsu da kare addinin Musulunci, su sun tabbatar da cewar sun yi shahada, aljanna za su tafi. Suna da yaƙini akan wannan. To me yasa zaka ji tsoro dan zaka tafi aljanna? Waye za a zo a ce mai ga aljanna kuma wai ya ji tsoro? Ai kai ne kafiri da baka yadda cewar ma kana ganin kafa Allah da bara, kai zaka zuwa duniya, kai zaka kaza, kai zaka kaza, baka yadda cewa akwai Allah ba. Ai kai kake jin tsoron zuwa lahira, ka je ka tunda su mun bukumun umuyun, ka gane, ka je a jibge ka iya duka. Wani arna ya ce wai daɗin buya ma kenan, ya ce wasu bukumun ba sa ji ba sa gani, ya ce wai daɗin buya ma kenan. To zaka ci ubanka sai ka je ka yi da su bukumun din, ka gane? Wato abin da muke faɗa shine, al'umma musulman duniya, ba maganar wani Izala, ba maganar ɗariƙa, ba maganar Shi'a, magana ake ta daular Musulunci, daular Iran. Wannan daula tana da tarihi, kuma musulmai ne, mutane ne wanda suke sallah raka'a huɗu a zahar, raka'a huɗu la'asar, raka'a uku magariba, raka'a biyu sallar isha, raka'a biyu sallar asuba, raka'a huɗu sallar isha, kamar yadda duk wani musulmi yake a duniya. Mutane wanda suke tafiya aikin haji sun yadda cewar akwai haji a cikin Musulunci. Sun yadda cewar a manzon Allah manzon Allah ne. Sun yadda cewar gabas nan ne. Duk abin da ka yadda da shi a matsayinka na Ahlus Sunna, su ma sun yadda da shi. To me yana ka taya yan uwanka musulmi addu'a, Ubangiji ya ba su nasara akan Yahudawan duniya, wannan kullum burin su ga sun rushe addinin Musulunci. Kuma na da ƙara jinjina Ayatollah Khomeini, shugaban addini na Iran, wanda ko yau Ayatollah aka ce America ta kashe shi, billahi allazi la ilaha illa hu, yayi nasara idan duniya. Wallahi yayi nasara ko a gurin Allah, yayi nasara a gurin mu al'umma musulman duniya. Saboda ba dan komai ba, shi Ayatollah ya tsaya tsayin daka wajen lakucewa wannan gidajen Bayahudan arna Trump din da baya son zaman lafiya. America dududu shekara ta 200 wani abu, amma ta zo ta mai duniya katan katana mutuwa almuru. Wannan Isra'ilar dududu da farfado da ita, da farfado ta bai a fi shekara 70 ba, amma kuna ku duba gani yadda ta zo ta zame wa yankin Larabawa kakatan karan bakin tulu, wanda da an ƙyale Iran, da tuni sun tashe su, da tuni sun baje su, da tuni sun kore su daga wannan gurin. Ba za su far Gabas ta Tsakiya ta zauna lafiya ba idan dai har Isra'ila tana wannan gurin. Matsiyata yan kama guri zauna. Da haka muna amfani da wannan dama mu ƙara kira da al'ummar musulmin duniya a amfani da watan Ramadana a addu'a, Ubangiji Allah ya ba musulmi da musulunci, musulmi da musulunci, Allah ya ba shi nasara akan kafiran Yahuda wannan wanda suke son kullum sai sun gallaza musulmi. Kuna ji kuna gani, babu wani waje a faɗin duniya Amurka da inda musulmi take bata je ta saka musu wani abu da zai hana su zaman lafiya ba. Duk wannan ƙungiyoyin ta'addancin da masu sunan suna da addini da waye, masu ƙaryar jihadin nan, gaba ɗaya Amerika ce take ɗaukar nauyin su. Yanzu gashi muna ji muna gani, gwamnatinmu saboda tsoron Amurka ta je ta ɗauko mana sojojin Amurka, ta shigo da su cikin Najeriya. Wannan abin tarne, abin Allah wadai. Muna ƙara kira da mai girma shugaban ƙasa, wannan gwamnati ta Muslim Muslim, abubuwan da take yi ya sauka daga kan layin Muslim Muslim. Wannan idan ba ta a hankali ba, wannan kalmar Muslim Muslim din ita ce za ta tasiri wajen kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu idan Allah ya kai mu 2027.
Babu wani abu da ya fiye mana addinin mu, babu wani abu da ya fiye mana zaman lafiya. Idan za a je a ci gaba da kawo mana mutane makiya Allah, mutanen da ba sa son Allah, ba su san Allah ba, ballantana su shi, a ce su ne za su zo su kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya. Mu muna ganin wannan cin fuska ne, muna ganin wannan gazawa gwamnati ne, muna ganin cewar wannan kuɗi da ake ɗauka ake cewa fannin tsaro, kaga ya tafi a banza bazara. Ihun ka banza kenan, ba abin da Bahaushe yake cewa gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi. To kun ga gwara a ce yau mun sani ba sojoji ne, ba 'yan sanda ne, ba kaza ba kaza ne, muga sojojin Amerika ne za su ba mu kariya, koko za mu ci gaba da sila musu ido su ci gaba da mana cin kashi. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.